Aka ce wani na da hadasi ƙarami, ma'ana ba shi da alwala. Wani na da babban hadasi, ma'ana yana tare da janaba. Wato wannan babi zai mana bayanan hukunce-hukuncen tsarki da abin da ke da alaƙa ko dangantaka da wannan tsarkin. Wato da mutlaƙin ruwa ake ɗauke hadasi da hukuncin khabas. Ana gusar da hadasi da hukuncin khabas. To me yasa nan shi hadasi za a ɗage shi, amma khabasi hukuncinsa ake ɗagewa? Yace kuma bil mutlaqi. Hadasi sifa ce ta hukunci, ido baya ganinta, ba ka yi sansananta, sifa ce ta hukunci, tana nan a ɗamfara a jikin mutum, ba abin da ke gusar da ita sai ya tsarki. Akwai ƙarami, akwai babba. Ƙaramin hadasi sifa ce ta hukunci da ke ɗamfare a fuskarka da hannayenka zuwa gwiwar hannu, da sashin kanka da kunnanka, da kuma gafafuwanka zuwa idan sawu, suna nan, amma idanka ba zai gansu. Abin da zai ɗauke su shine alola. Da kai alola to babu shi, shine wannan yurfa. Kana alola kenan ka kawar da shi, ka dage shi. To amma shi hadathul akbar, shi kuma sifa ce ta hukunci, shi kuma yana illahirin jikin mutum ɗungurungun. Ba abin da zai kau da shi sai an samu ruwan an wanke jikin mutum gabaki ɗaya da kuma niyya, to shine ya gushe, jaraba kenan. To wannan ya ce babun fi ahkami taharati wa ma yunasibuha. Wato wannan babi zai mana bayanan hukunce-hukuncen tsarki da abin da ke da alaka ko dangantaka da wannan tsarkin. An gane ko? Yace yurfa'ul hadath ko yurfa'ul hadathu wa hukmul khabathi bil mutlaqi. Wato da mutlaqin ruwa ake ɗauki hadasi da hukuncin khabas. Wato yurfa'u ɗin nan ana dagewa. Kalmar rafa yarfa'u yi amfani da ita a wurare da dama a cikin Alkur'ani. Wa rafa'na laka dhikra, muka daga maka ambato. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, a'a, Allah ya dage shi zuwa gare shi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka daraja dunga saboda aka rafa ɗaukakawa. To amma a nan yana nufin gusarwa. An gane ko? Ana gusar da hadasi da hukuncin khabas. To me yasa nan shi hadasi za a dage shi, amma khabasi hukuncinsa ake dagewa? Yace kuma bil mutlaqi. To kafin mu zo akwai abubuwan da ya kamata mu sani. Na farko hadasi, amma bayanan shi tun a cikin ahalar. Hadasi sifa ce ta hukunci, ido baya ganinta, ba ka yi sansananta, sifa ce ta hukunci, tana nan a ɗamfara a jikin mutum, ba abin da ke gusar da ita sai ya tsarki. Akwai ƙarami, akwai babba. Ƙaramin hadasi sifa ce ta hukunci da ke ɗamfare a fuskarka da hannayenka zuwa gwiwar hannu, da sashin kanka da kunnanka, da kuma gafafuwanka zuwa idan sawu, suna nan, amma idanka ba zai gansu. Abin da zai ɗauke su shine alola. Da kai alola to babu shi, shine wannan yurfa. Kana alola kenan ka kawar da shi, ka dage shi. To amma shi hadathul akbar, shi kuma sifa ce ta hukunci, shi kuma yana illahirin jikin mutum ɗungurungun. Ba abin da zai kau da shi sai an samu ruwan an wanke jikin mutum gabaki ɗaya da kuma niyya, to shine ya gushe, jaraba kenan. An gane ko? So ya ka ce wani na da hadasi ƙarami, ma'ana ba shi da alwala. Wani na da babban hadasi, ma'ana yana tare da janaba. To sai kuma hukuncin alkhabar. Shi hadasi ba ma ganin shi da ido ko? Amma khabar ana ganin shi da ido, amma hukuncinsa ba a gani. Misali, na sha ba da wani misali. Yaro ya zo nan ya bayan gari, sai aka sha aka zo kwashe bayan gari, sai aka zo da ruwan omo aka wanke, aka goge. To kaga wannan khabasi din an gusar da shi, amma hukuncinsa yana nan. Ba dama a yi sallah a nan wajen, duk da an sa omo, an sa aizar, an sa mai an gogoyi, ba za a yi sallah a wajen ba. Me yasa? Hukuncinsa yana nan. Ta yaya to za a gusar da hukuncin? Sai a zo da ruwa mutsulaki, mutsulaki ruwa a zuba, to shine za a yi sallah a wajen. To menene mutsulakin ruwa? Ruwan da ba shi da wani Da baibayi, ba shi da wani inkiya. Sada ce ruwan shayi da shi ake alola? Gani? A ce ruwan inabi da shi ake alola? Ruwan kwakwa da shi ake alola? Ko da ku kwakwan ruwan fari ne kar, in ka ɗanɗana shi za ka ji. Yanzu misali inabi suna cewa icen shi yana da wani irin ruwa aka tsaga aka samu ruwa fari kar, in baka sani ba sai ka ɗauka ruwa ne na rijiya ko na sama saboda hasken shi. Kamar shi ma nan ba a tsarki da shi. Shi sama da ce al-mutlaq, ko ga su ke shi al-mutlaq. Ruwa kai al-mutlaq, in ka ji an jingina shi da wani abu sai dai tushensa, a ce ruwan sama mutlaq, ko ruwan rijiya, ko ruwan bulbula, ko ruwan rafi. To wannan an jingina shi ne zuwa ga tushensa. To da wannan ake kawar da hadasi da hukuncin khabas. An gano wannan? To yanzu malam zai gaya mana da ake kira al-mutlaq din da yake mun fahimce shi a wannan bayanan. Yace wa huwa shine ma salata alaihi ismu ma'in, shine wanda sunan ruwa ya gazgata a gare shi bila qaidin, ba tare da wani da baibayi ba. Ba za a ce masa wato wannan ruwan ruwan shayi ne ko ruwan lemo da makamantansu ba. An gane ko? Yawa. Akwai wani hadisi da suke kawo mu waɗansu har suna kafa hujja da shi cewa ai duk wani abu mai ruwa ruwa ana iya alura da shi. Za ka iya alura da Fanta, za ka iya alura da Coca-Cola. Saboda me? Saboda akwai wani hadisi gashi nan an kawo shi a nan. Ku duba cin hamis din. Yace an bin Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu lailatul jinn. Cewa manzon Allah sallallahu ya ce wa dan Mas'ud a daren aljanu. Wanda dare ne daren aljanu? Daren da manzon Allah ya gana da aljanu. An gane ko? Ya ji da wanda daga cikin sahabbansa ya ja layi ya wuce, ya ce kar kowa ya tsallako nan. Daga baya abinda suke da aljanin ya dawo ya ba su labari. To aka ce a wannan daren wato qala lahu indaka tahurun, shin kana da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa? Qala la, sai ce babu. Illa shay'un min nabidin, sai dai wani abu na tsimi, ruwan tsimi. Nabizin fi idawatin, wato ma'ana ruwan inabi da aka mai da shi kamar tsimi, aka matsa ya kai jitsin shi, kuma a cikin idawa, a cikin wata salka. An gane ko? Qala ya ce samaratun tayyibatun wa ma'un tahur. Wai wannan ɗan itace ne mai daɗi, ruwa ne mai tsarki. To kaga wannan hadisin, abin da malaman hadisi suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Dan me yasa? An samu sahihiyar riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, shi da kansa ya ce lam akun lailatul jinni ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam wajidtu anni kuntu ma'ahu. Ban kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a daren da ya sadu da aljanu, kuma na yi buri ina ma ina tare da shi. Saboda haka wanda zai zo ce maka ana tsarki da Coca Cola da Fanta, saboda nan dalilin kawai sai ga wannan hadisin bai inganta ba. An gane ko? Yawa, sai ce wa in jumi'a min nadan, wato koda daga raba aka tattaro shi. Me raba? Ruwan da ke sauka a ƙarshen dare, ya sauka akan ganye, ya sauka akan rufin gidaje, ya sauka akan rufin ababen hawa. Inda za a tattaro shi, a tattaro shi, mu gode Allah ba, wata damuwar mu ba mu santa ba, saboda mai Allah ya yaye mana. Amma inda suke da ƙarancin ruwa, raba ai jari ne a gare su. Kwarai da gaske. Ya samu ya cika nan ko ya cika buta, ana iya wanka da shi, ana iya ado da shi. To sai kuma ga wani abu, raba ka tattaro ruwan raba ba zai haske kamar haka ba. Haka ne? Saboda me? Akwai kura. To wannan kurar ma'afuwun, an yi yafiya akan ta, an yafi ba ko. An gane ko? Yau. Sai abu na gaba ce au zaba ba da jumudi. Wani wajen kuma saboda tsananin sanyi, ruwan hatta na rijiya kan daskare, ruwan randanka zai iya daskarewa saboda kankara. Munan Allah ya yaye mana wannan damuwar. To aka tara wannan misali ya narke, to ruwan kankara ma ruwa ne, duk mutsalak ne. An gane ko? Ana iya alura da shi. Yace auka na su'ura bahimati, ko kuma ya kasance su'ur ne. Me su'ur?
Shine ragowar abin da aka sha aka rage, shine su'ur. Akwai fadla, akwai su'ur. Fadla yawancin ragowa ne da tafi shafan najasa najasa, amma su'ur abin da aka sha aka rage, duk da yake ta yi a wani waje ce fadlu ta'am, ragowar abinci, amma ba cewa su'ur ta'am, an gane ko? To saboda haka su'ur bahimatin, abin da dabba ta sha ta rage. A wajen Imamu na Malik, duk wata dabba, duk wata halittar Ubangiji mai tsarki ce, an gane ko? Dan ta sha ruwa ba za a ce wannan ruwan ya ɓaci ba. Don haka ba da mutanen ƙauye da sun sha wuya, saboda rafinsu, kududdufinsu, inda da ya yi dabbobin daji suka zo su sha, dila ya zo ya sha, jakuna ma da rana su sha, tumakai, shanu, wasu ma sai ma sun shiga ma ciki. Eh, su ma to ka gani, shi yasa da suka zo sai na Umar dan Khattabi da ayirinsa na sahabbai suka tsaya a wani gulbi, za su ɗebi ruwan nan sai a lura shi, sai Amru dan As ya tambayi wannan mutumin da ke wajen gulbin, ce kai mai gulbi, dabbobi ba sa shan ruwan nan ko? Umar dan Khattab ce kai mai gulbi, kar ka gaya masa komai, ya shiru, ina ruwanka? Wannan dabbobi mukan sha mu rage musu, su ma sukan sha su rage mana. Yau sai dai abu ɗaya kawai, idan an ga dabba mai cin najasa, lokacin da ta riko najasar a bakinta, to hukunci yakan canza. Amma in ba haka ba, dan kawai ta tsoma baki a cikin nan, ba komai. Mun kula a hukuncin yara, idan yaro ya sha ruwa ya yi numfashi a cikin ya wai ya haramta ruwa. A gani, a ruwa yana nan da ke shi, an gane ko? Aw su'ura bahimatin, ko ragowar dabba, aw ha'idin, ko ragowar mai haila ta sha ta rage, aw junubin, ko mai janaba ya sha ya rage, wannan ba komai. Aw fadlata taharati ma, ko kuma ragowar abin da suka rage na tsarkin su na alola ko tsarkin su na wanka. Manzo Allah sallam kana yattasilu bi fadli Maimuna, manzo Allah sallam yana wanka da ragowar ruwan Maimuna. Aw kasiran khulita bi najisin lam yughayyir, ko ruwa mai yawa da aka gauraya shi da wani abu mai najasa amma bai sauya shi ba, an gane ko? Kasiran khulita, ruwa ne mai yawa. To a Maliki a daga ce ruwa mai yawa, me ake ne? Muna da kyau musan wannan ruwa mai yawa. Duk ruwan da zai ishe ka alola shine mai yawa. Duk ruwan da zai ishe ka wankan janaba shine mai yawa. Ga mai alola, ruwan da zai ishe shi alola sunan shi mai yawa. To sai najasa, yaro ya yi fitsari ya tsallara ciki, ɗayan biyu, wannan ruwan ko dai da canjinsa ko ba canjinsa. Inda canjinsa hukuncin daban, idan ba canjinsa hukuncin daban. Kana gani yaro ya fitsari ya tsallara ciki, amma da ka duba ruwan bai canza, launin saranan garau, sansanan saranan garau, ɗanɗanan saranan garau. To inda waninsa a ajiye shi, a yi amfani da wani, wannan ya zama makaruhi ne a yi amfani da shi ɓangaren ibada. Amma idan ba waninsa sai shi, ba karhancin. Kuma ko da waninsa aka yi amfani da wannan ɓangaren alola, ba damuwa, ya abin ta yi. Saboda ka inda wannan ba a barin shi a ce za a yi taimama. An gane ko? Wani shi ake kira kathiran khulita bi najisin. Menene najisin da najasin? Najas wato asalin gundarin najasa, najis mai najasa, an gane ko? Amma lam yughayyir, bai canza komai ba. Aw shakka fi mughayyirihi hal yadur, ko ya shakka game da abin da ya canza shi, wato abin da ya canza ruwan, shin zai cutar? Wannan ma'un ne mashkukun fi, wannan matsaloli manya-manya na fikihu yake kawo mana. Wannan ruwa ne da ake shakkarsa, shin shakkar da kai a ruwan nan, shin zai cutar da wannan ruwan? Me ya canza wannan ruwan? Na kaman yayi jajaja, asalin ruwan ne ja ko kuma wani jan abu aka zuba. To wannan shakkar shin za ta cutar da wannan ruwan? To ga wani abu ina kuka ga suna wannan tambayar, yana so nuna maka akwai saɓani ne tsakanin malamai. Wasu ce wannan shakkar ba ta cutarwa, za a iya tsarki da shi. Wasu mun ce a'a, wannan shakkar tana karhanta amfani da wannan ruwan. Amma kuma a lokaci guda duk an yadda Ko da kun yi shakka kan me ya canza shi, in dai ba wani ruwa sai wannan, to bai halarta a bar shi a yi taimama. An gane ko? Abin da zai sa ka yi taimama sai fa in ba ruwa, ko kuma ga ruwan kafa bisti'imali ziyadatal mar aw ta'akhkhur bur'in, ko in kai amfani da wannan ruwan to ciwon zai karu, ko kuma za a samu jinkirin waraka. To wannan shine sai mu ƙara sai mu tsaya nan. Yace au taghayyara bi mujawirihi wa in biduhun la saqa. To nan ma la ga abubuwa ne ko guda uku a nan. Kun ga akwai mukhalafa. Eh, insha Allah idan muka warware nan ba, akwai mukhalafa, akwai mulasaka, akwai mujawara, duk an kawo su a nan. Menene mukhalafa? Da ruwan da abin sun gwamutsu, wannan ba za a yi amfani da shi. Menene mujawara? Mujawara shine misali nan kogi ne, nan yashi ne, sai wata dabba ta mutu a can. Da ta mutu a can, da aka ɗebi ruwan nan sai aka ji warin dabbar nan, mushenta. Agwa shine mujawara, amma kuma ruwan bai gangaro nan ba, saboda zaman tare sai warin wannan mushen sai ya harbi ruwan. Ya hukuncin wannan ruwa? Za a yi amfani da shi ko da da karhanci, za a amfani da wannan ruwan. An gane ko? Yau kenan ruwa ne mai tsarki, shi ma ma'ana ma'ul mutlaq. Sai mulasaka. Menene al mulasaka? Ruwa ne sai ka ga maiko maiko a saman shi. Kun ga ba mukhalafa kenan, sai dai ne mulasaka, ya dan tabe shi ta yadda za ma a iya ma yaɗe shi. To shi ma wannan ruwan ba damuwa, za a iya amfani da shi ɓangaren tsarki. An gane ko? Sai dai kana da waninsa to kana iya barin su ka koma kan wancan. Amma idan ba wani sai shi, ka ce a kan wannan za ka bari ka je ka yi taimama, ka yi taimama, ka yi sallah, ba ka da sallah. To wannan shi ne. To sai mu tsaya nan insha Allah. Na'am. La saqa. Eh. Da mujawara, da mukhalata. Eh. Wannan mujawara daga jihar ne, me jihar? To mujawara maƙwabtaka. Ko ba ka ba? Wannan kuma lasaka ya mannu, yalsaku ko yana mannuwa. To mulasaka mamman neniya. Idan za a fassa shi abin da kwabo da kwabo. Saboda haka mujawara abin yana can gefe, ruwan yana nan gefe, amma saboda zaman tare ba su haɗu ba, amma sai kasance ruwan ana jin waruwarin wancan abin a cikin wannan ruwan, to wannan ba komai. A gane ko? Mulasaka kuma ya shafi ruwa amma sama-sama, yana sama ruwan ne, ana iya ma yaɗe shi. To shi ake kira mulasaka, bai shiga ruwan ba.
Haka yana iya faruwa. Hakan yana iya faruwa.
Takan faru mana. A yanzu a zo da ruwa mu diga mai, don muka diga mai ɗan kaɗan za a ga man a kan ruwa, ko ba ka ba? Saboda bai da nauyi, kuma kana iya sa hannu ma ko ɗan cokali ka yaɗa wannan ɗin, aƙalla dai ka rage shi don baka yaɗa shi gaba ɗaya ba. To don aka yi sa'a warin ruwan sansanansa bai canza ba sakamakon wannan man, to ya tsayu a kan mulasakar kawai, za a iya alola da shi. Eh, an gano nan? Na, ya na.
Tambaya na ga zai zama kamar farjin mudu.
To.
Ina son a ɗan faɗaɗa mun bayanai game da akallu min sadaq.
Aƙallu sadaq. To, ban san wani bayani zan maka ba.
Kamar bari mu je ko tambaya ne. Zai iya fitowa ne. Misali da ake cewa akallu sadaq dubu dinar. Za ka ji wasu suna hujumin haka bayan da aka haddada wannan magana.
To, maganan ba inda aka haddada. Wannan mai nake cewa ba ɗin shi dai shi bai sani ba. Ko ba ka ba?
Wai ce maka kiyasun fasi.
Wannan kiyas ne mai kyau. Domin me yasa abin da ya zo nassi shine cewa wasariqu wasariqu faqtaru aydiyahuma jazaa'an bima kasaba. Ko ba ka ba? Barawo da barawo suka yi sata a yanke musu hannaye, ko ba ka ba? To amma alqur'ani ya zo ne da sata kawai, ko ce iri kenan. Amma sunna sai ta haddade Rubu dinar, ko ba ka ba? To aka fahimci kuma satan nan sai an sata a cikin hirzi, a cikin hirzi da waɗansu kuyut wanda shari'a ta zo da su. To bisa wannan sai suka kiyasin, to tun da haka ne aure shi ma akwai ta tsoka da ya halalta a yanke ta ta mace, sai aka yi amfani da wannan, sai zama shi ne wato zai zama na wato aƙallin sadat. Bayan wannan kuma akwai waɗansu abubuwa da suka zo aka duba ƙiyasin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ne, ka je ka auna su da kuɗin yau, sai ga abubuwa ne masu yawan da gaske. Wanda insha Allah nan gaba muka zo kan bayanan aure din ko a cikin Izziya za mu zo da ƙarin bayani insha Allah. Yawa masu